ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan yammaci na 16 ga watan Ramadana, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, hijira ta 2024, a wannan masallaci mai albarka, Almasjidul Abyad, domin gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna nan a cikin Suratul Iqra, Suratul Alaq. Mun fara daga inda Allah madaukin sarki yake cewa kalla innal insana la yatgha. Muka karasa wannan aya, kuma insha Allah za mu ci gaba. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Mala ya ci gaba da cewa fa hadha tahdidun li hadha ar-rajul alladhi kana yanha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alladhi kana yanha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anis salah. Wannan kyacewa ce ga shi wannan mutum ɗin da ya kasance yana ƙoƙarin hana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa kada ya sallah a inda Ka'aba take, a wajen Ka'aba. Ya'ani alam ya'lam hadha ar-rajul, yana nufin shin wannan mutum shine Abu Jahal yanzu bai da labari, bai da masaniya cewa annallaha ta'ala yarahu, Allah madaukin sarki yana ganin shi akan abin da yake ƙoƙarin yi da ma abin da yake yi, kuma ya san da abin da zai kulla. Wa huwa subhanahu wa ta'ala muhitun bi ilmihi, Allah madaukin sarki wanda yake kewayayye ne da iliminsa, iliminsa ya kewaye komai, babu abin da Allah madaukin sarki bai sani ba. Fa yujazihi alaihi imma fi dunya wa imma fil akhirah, wa imma fi dunya wa imma fi dunya wal akhirah. Ko dai Allah madaukin sarki ya mashi sakamakon wannan mummunan aikin da yake kudurta yi ko yake yi, imma tun nan duniya a aiwatar mashi da sakamakon, ko kuma a haɗa mashi biyu, a mashi nan duniya kuma gobe kiyama in ya je shiga wuta. Thumma qala, sannan Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa kalla la in lam yantahi la nasfa an bin nasiya. Allah madaukin sarki yake cewa tabbas in har bai bari ba, to za mu yi riko da zankonsa, ma'ana shine gashin da yake fitowa akan mutum, a goshin mutum na farko. Malai ce wa yahtamilu an takuna lirrad'i, ay lirad'ihi an fi'lihi sayyi. Wannan kaman tsawatarwa ne da tsoratarwa akan hana shi daga wannan mummunan aikin da yake yi, alladhi kana yaqumu bihi tijaha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance yana ƙoƙarin kusan aiwatar da shi, ya fuskantar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw bi ma'ana haqqan, ko kuma da ma'ana cewa lallai tabbas la nasfa'an bin nasiya, wallahi za mu yi kamu, za mu yi jimka da nasiya, shine zankon kansa. Wa jumlatu la nasfa'an, ma yake cewa jawabun li qasmin muqaddar, wannan jawabi ne ga rantsuwa wadda take abun kaddarawa. Yace wa taqdiru, abun kaddarawa shine wallahi la in lam yantahi Lanasfa an bin nasiya, na rantse da Allah har in bai hannu ba to za mu yi riko da zankon gashinsa. Wa hadha jawabu sharti, malai ce wannan shine jawabin na sharadi. Wa yabqa jawabul qasmi, don haka sai shi jawabi na rantsuwa ya tabbatu. Li'anna hadhihi hiya alqa'ida fi lughati al-arabiyya, domin wannan ita ce ƙa'ida a lugha ta Larabci, annahu idza ijtama'a qasamun wa shartun, idan rantsuwa da sharadi suka hadu, to fa innahu yuhdhafu jawabul mutaakhir, za a shafe wannan jawabi din wanda ya zo a ƙarshe, kamar yadda Ibn Malik yake fada a cikin alfiyarsa, yake cewa hadith lada ijtima'i shartin wa qasam jawaba ma akharta fa huwa multazam. Wa huna al mutaakhir huwa shartu, shine sharadi na cewa la'il, wal qasam muqaddarun qablahu id taqdiruhu wallahi la'in lam yantahi lanasfa'an. Abinda a kaddara wasu shine wallahi idan bai bari ba, idan bai hannu ba, wallahi za mu kama shi, za mu jimke shi. Wa ma'ana lanasfa'an ay lana'khudhanna bishidda, wallahi za mu kama shi da tsanani, kamu mai tsanani. Malai ce wan nasiyatu muqaddamun ra's, shine magabacin kai, wannan gashin wanda yake fitowa a zankon mutum wanda daga shi sai madiga. Allah ce za mu yi riko da shi. Malai ce wal maradu bin nasiya huna nasiyatu Abi Jahal, abinda ake nufi da zankon da za a kama a nan shine gashin kan shi Abu Jahal, alladhi tawa'ada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi yayi ma manzo Allah sallam yayi alƙawali ga irin abin da zai aiwatar ala salatihi wa nahahu anha, ga abin da zai yi ga sallar manzo Allah, kuma yi ƙoƙarin hana manzo Allah ya sallar. Ay la nasfa an bi nasiyatihi. Wa hal al maradu al akhdhu bin nasiya fi dunya aw fil akhirati yujarru bi nasiyatihi ila an-nar. Malaki cewa shin wai ana nufin a nan duniya Allah zai kame wannan zankon gashin kan nasa, ko kuma a fil akhirati Allah zai kama shi ne ta yadda za a ja shi gidan har zuwa wuta? Malai ce ya tamilu hada wa hada, duk zai ɗaukan biyu. Ya tamilu annahu yu'khadhu bin nasiya wa qad akhadha bi nasiyatihi fi yawmi Badr, zai ɗauki cewa lalle za a yi kamu da zankon gashin sa, kuma wannan ya faru gare shi ranan da an kai yaƙin Badar, hina qutila, ranan da aka kashe shi, ma'aman qutil min al mushrikin, tare da wayanda duk aka kashe daga cikin mushrikai. Wa ya tamil, kuma zai ɗauka an yakuna yu'khadhu bi nasiyatihi yawm al-qiyamah, za a yi kamu ne da zangon gashin kansa a ranar alkiyama. Mala yake cewa bin nasi fa yuqdhafu fi nari, sai a jefa shi a cikin wuta, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah madaukin sarki yake cewa yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Za a gane su mujrimai da fuskokinsu da alamominsu, domin fuskokinsu za a gansu baki kirin. Allah ya ce fa yu'khadhu bin nawasi, sai a yi kamu, a kama gashin kansu, a hada daga dugadugansu, ƙafafunsu, sai a ɗaure, sai a jiha wuta. Wa idza kanat al-ayatu saliha li ma'anayaini la yunaqid ahaduhuma al-akhar, la yunaqid ahaduhuma al-akhar. Malaki cewa duk da yake aya tana ɗaukar ma'anan guda biyu kuma sashen ta bai walwala sashi, fa innal wajiba, abinda an wajibi shine ɗora su akan dukkan ma'anonin guda biyu, kama huwa al-ma'ruf ahaduhuma al-akhar, fal wajib al-akhdhu bil ma'anayaini. Malaki cewa kamar yadda wannan sananne ne, wallazi qarrarnahu sabiqan, da kuma abin da muka tabbatar da shi abin da ya gabata. Malaki cewa huwa anna al-ayata idza kanat tahtamilu ma'anayaini la yunafi ahaduhuma al-akhar. Idan aya tana ɗaukar ma'ana guda biyu, aya ce ta zo amma za ta iya ɗaukar ma'ana guda biyu, kuma bai yiwa a aje ɗaya a bar ɗaya. Malam ce fal wajibu, abinda an wajibi shine al-akhdhu bil ma'anayaini jami'a, shine za a ɗauki ma'anonin guda biyu gaba ɗaya a hada a aiki da su.
Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa nasiyatun kadhibatin khati'a, nasiya ce wadda take maƙaryaciya ko mai kuskure. Shine ya ce nasiyatun, wannan ya dullu minan nasiyatul ula, yana nuni akan nasiya ta farko. Wa hiya badalu nakiratun min ma'rifa, shine a musanya nakira daga ma'rifa. Wa hiya ja'izatun fi lughati al-arabiyya, malai ce kuma yin haka ya halatta a lugha ta Larabci. Wa inna ma qala nasiyatun min ajali an yakuna dhalika tuti'ahu lil wusul al-ati ba'daha wa huwa qawluhu, domin a nuna a kuskurantar da shi akan laifin da yayi, a sifanta shi da abin da ke baya. Da Allah ya ce kadhibatun khati'a, ai kadhibatun ai annaha mawsufatun bil kadhibi. Ita wannan nasiya din ta shi Abu Jahal to abu sifantawa ce da ƙarya, maƙaryaciya ce. Wala shakka anna man min akbari ma yakun kadhiban ma yahsulu min al-kuffari. Malai yake cewa babu kwankwanto, ba shakka, lalle mafi girman abin da yake kasancewa na ƙarya shine abin da yake faruwa daga kafirai, allazina yad'una, wa'inda suke kira, suke rai cewa anna ma Allahi alihatan ukhra, ma'ana suna bautar wani Allah madaukakin sarki tare da Allah. Fa inna hadha akdhabul qawl wa aqbahul aqal wa aqbahul fi'l. Malai ce wannan shine mafi ƙaryar zance kuma shine mafi munin aiki. Khati'a ay murtakabatun lil khata amdan. Wannan rai din, wannan nasiya din ta shi Abu Jahal, wadda take tana aikata laifi ne da gangan. Wal ya'lama anna hunaka farqan baina khati'un wa mukhti'un. Wal yu'lam, malai ce don kuma a san cewa anna hunaka farqan baina khati'un wa mukhti'un, akwai bambanci tsakanin khati da ko mukhti. Al khati'u, an ka ce al khati'u shine man irtakaba al khata amdan, shine wanda ya aikata laifi da gangan, yana sane da cewa lalle wannan aikin bai da kyau, kuskure ne, laifi ne, kuma sai ya aikata. Wal mukhti'u, shi kuma wanda yake mukhti shine man irtakabahu jahalan, shine wanda ya aikata shi da jahilci, bai san hukuncin yin hakan ba sai ya aikata. Wa thani ma'zur, na biyu abin yi uzuri ne, shine wanda ya aikata laifi da jahilci, bai san hukuncinsa ba. Wal awwalu ghairu ma'zur, shi kuma na biyun ba a bashi uzuri saboda ya san hukuncin yin haka sai ya aikata da gangan. Allah madaukin sarki yana cewa la ya'kuluhu illa al-khati'una. Wannan abincin na wuta ko kuma wayannan ruwan wayanda suke fitowa daga raunuka ko ƙuraje ko maruru na 'yan wuta, ko kuma a wannan kalar abincin na wuta, babu wanda ke cinsa illa al-khati'una, sai wayanda suke masu ganganta ayyuka, sun san wannan aikin laifi ne, Allah bai so, ya hana ai, sai su je su aiwatar da shi da gangan. To babu wayanda suke cin wannan abincin sai al-khati'una, ai al-mudnibuna dhanban an amdin, su ne wayanda suke aikata laifi kuma wannan laifin su aikata shi da gangan ba a bisa kuskure ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa a cikin addu'ar da manzo Allah yake ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, la tu'akhidna, kada ka kama mu da abun da muka mance muka yi shi ba bisa sani ba, aw akhtana, ko kuma abun da muka yi da kuskure da jahilci ba mu san hukuncinsa ba. Fa qala Allahu qad fa'alt. Sai Allah madaukin sarki ya karawa manzo Allah yake cewa na karɓi haka, wannan uzurin na karɓe shi. Duk wanda ya aikata aiki da kuskure ba tare da sani ba, ya aikata bai san hukuncin shi ba, to Allah madaukin sarki zai gafarta masa. Haka nan wanda ya aikata aiki da kuskure, aiki ne wanda yake laifi ne amma bai san hukuncin yin haka ba, to shi ma idan ya roki Allah, Allah zai yafe mashi, shi ma Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Sannan mala yake cewa faqala Allah wal muqsitu al qasitu huwa al jaiz. Wa misalu dhalika, misali wannan shine al qasit.
Wal muqsitu, akwai wanda ake ce ma alqasitu, sannan akwai al muqsitu. Alqasitu huwa al-ja'iru, shine wanda yake ja'iri, mutumin banza, wanda ya san hukunci, ya san yin aiki kaza laifi ne, amma sai ya ganganta yin wannan aikin. Wal muqsitu huwa al-adilu, shine wanda yake adili. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci, Allah madaukin sarki yana son masu yin adalci. Ka kenan al-muqsit shine mai al-adilu. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki kuma yana cewa wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Amma al-qasituna, su mutanen banza ja'irai wayanda suka kauce daga dokokin Allah, suka kau da kai daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah ya ce fakanu li jahannama hataba, su kam za su kasance makamashi ga wutar jahannama. Allah zai sanya su zama su ne makamashin wutar jahannama. Mala yake cewa idan kenan khati'a ai murtakabatun lil ithmi amdan, ita ce wadda take ta aikata laifi da gangan. To shine sai shi Abu Jahal sai ce faliyar Allah madaukin sarki da shi Abu Jahal ya ce zai kirawo danginsa, sai ce faliyada nadiya. Shi Abu Jahal ya ce zai kirawo nadiya. Mala yake cewa Allah huna litta'addi littahaddi, Allah ya ce je kirawo nadiya din shi, wanda ake ce ma ya'ani in kana sadiqa, har inda gaske yake zai iya hana manzo Allah sallam, to ya je kira annadiya. Wa indahu quwwa, in har suna da ƙarfi ya je kira su. Wa indahu qadarun falyada'u nadiya, in har yana da iko da ƙarfi shi Abu Jahl, to ya je kira nadiya din shi. Wan nadi, idan aka ce nadi, huwa mujtami'ul qawm, shine majalisa inda mutane suke haɗuwa, inda suke haɗuwa suna tattaunawa. To sai Allah madaukin sarki ya ce je kirawo su, ya je ya kirawo su. Shine wurin da suke haɗuwa suna tattaunawa, sannan suna ebe ma junansu kewa, sashensu yana ebe ma sashe kewa, kamar a ce majalisa. Wa kana Abu Jahal mu'azzaman fi Quraish, shi Abu Jahal ya kasance abun girmamawa ne a cikin Qurayshawa. Walahu nadin, dan haka yana da wata irin majalisa, yajtami'u an-nasu ilayhi fihi, wanda mutane suna tattaruwa shi wurin Abu Jahal a wannan majalisa. To sai Allah madaukin sarki ya ce je ya gayyato su, su 'yan majalisar nashi je ya gayyato su kakab ɗinsu su zo. Wa yatakallamuna fi shu'unihim. Fa huna yaqulu Allahu azza wa jalla in kana sadiqan, har inda gaske yake zai iya hana manzon Allah, to falyad'u nadiya, ya je kira 'yan majalisarsa. Wa hadha la shakka annahu tahaddi, wannan tahaddi ne, ƙalubale ne Allah ya mashi, Allah ya kalubalance shi cewa ya je kira 'yan majalisar shi. Kama taqulu li'aduwika in kana laka qaumun, kamar yadda zaka ce ma abokin adawarka, in har kana da mutane to ka je ka kira duk wanda kake da shi, ka je ka kirawo shi. Fataqaddam, bismillah, ka gabato, ka je da su, ka zo da su. Wa ma ashbaha zalika, da irin abin da ya kama da wannan, min alkalimati, na kalmomi wanda suke nuni ala tahaddi, akan cewa ƙalubale kan mutum tahaddi. Sai Allah ya ce je kirawo sanada uzzabaniya, shi kuma Allah ya ce za mu kirawo zabaniyawa. Ba yana da 'yan majalisar shinadiya ba wanda yake ganin suna da ƙarfi za su iya taimaka mashi akan a hana manzon Allah sallallahu sallah da ibada a wurin Kaaba, to ya je ya kirawo su. Allah ya ce mu kuma za mu kirawo zabaniyawa, ya'ani indana man hum a'zamu min nadiya. Allah ya ce mu muna da waɗanda sun fi nadiya, sun bi waɗannan 'yan majalisar nashi ƙarfi da komai. Hadha rajul wa huwa azzabani, wannan mutumin ya je ya kirawo. Allah ya ce mu kuma za mu kirawo su ne mai zabaniya, su ne mala'iku. Azzabaniya mala'ikatun na, su ne mala'ikun da suke kula da wuta. To ya je ya kira, mu kuma za mu kirawo su. Wa qad wasafa Allahu mala'ikatan nar bi annahum ghiladun shidad. Allah madaukin sarki ya sifanta mala'ikun da ke kula da wuta cewa ghiladu, suna da kaushin hali, su babu tausayi a cikin zuciyarsu, shidadun, ko masu tsananin ƙarfi ne.
Shine mala ya ce ghiladun fi tiba, shidadun fil quwwa. Suna da kaushi, duk abin da aka ce su ba su ganin tausayin mutum. Sannan suna da tsananin ƙarfi, babu abin da ya kai su ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah ga duk abin da ya umarce su, duk abin da Allah ya ce su yi zartarwa suke, ba su ganin tausayin mutum. La ya'jizun an dhalika, ba su kasawa daga aiwatar da abin da Allah madaukin sarki ya umarce su. Fa wasafahum bi wasfaini, sai Allah madaukin sarki ya sifanta su da sifa guda biyu. Annahum fi tamamil inqiyadu lillah, Allah ya sifanta su da tsananin cika na jawuwa ga bin umarnin Allah madaukin sarki. Da Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah ga duk abin da ya umarce su. Wa annahum fi tamamil qudra, kuma Allah ya sifanta su da me? Da cewa suna da cikakken iko, duk abin da aka ce su za su iya. Sai Allah ya ce wa yaf'aluna ma yu'maru, duk abin da aka umarce su aikata za su aikata. Wa adamu tanfidhi amrillah azza wa jalla imma an yakuna lil ajazi, kasawa ga zartar da umarnin Allah ɗayan abu biyu, ko dai ya kasance mutum ya kasa, wa imma an yakuna lil ma'asiya, ko a ce mutum misali an ka ce yayi abun nan sai ya zama bai iya shi, ko kuma ya zama yana iyawa ƙi yayi, yana iyawa amma bai yi, kaga wannan ma'asiya. To fa mathalan alladhi la yusalli al-farda qa'iman, kamar mutumin da bai yin sallah, bai yin sallah a tsaye, zai ɗauki abubuwa guda biyu. Kad yakunu lil ajaz, zai ɗaukan cewa bai iya tsayuwa, bai iya yin sallah ne a tsaye. Wa kad yakunu lil inad, ko kuma ya zama dan taurin kai da ji da kai. Fa huwa la yunfadhu amrillah, dan haka bai iya zartar da umarnin Allah. Lakin al mala'ikatu alladhina 'ala an-nar laysa indahum ajaz, sai dai su mala'iku wayanda Allah ya wakkala suke kula da wuta, to su babu kasawa gare su, duk abin da Allah ya ce su yi za su yi. Shi yasa a wata aya Allah madaukin sarki yana tsawatar da mu, sai ce ku umurci iyalanku da me? Da yin sallah, kuma ku yi haƙuri akan yin sallah. A wata aya sai Allah madaukin sarki yake cewa ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Sai Allah ya sifanta wata, sai ce me wannan wutar? Sai ce wa qudu hannasu wal hijara, abin da an makamashin wannan wutar su ne mutane da duwatsu. Sai Allah ya ce alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. A cikin wa'annan wutar akwai mala'iku wa'anda suke kula da wannan wutar, suna da kaushin hali, ba su jin tausayi gazartar da azaba ga wanda bai bi Allah madaukin sarki ba, ba su tausayawa, ba su ragewa gazartar da azaba ga wannan da ya rashin sa'a ya shiga wuta. La ya asuna Allah ma amarahum, ba su saba wa Allah ga duk abin da ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'maru, suna zartar da duk abin da Allah madaukin sarki ya umarce su. Mala ya ce bal indahum quwwatun wa qudra, su mala'iku suna da ƙarfi, suna da iko. Wa laysa indahum istikbar anil amri, ba su da girman kai daga zartar da Ubangiji a hukuncin Ubangiji. Duk abin da Allah ya ce su yi za su yi, sabanin dan adam. Allah ya ce yayi, ya ce bai yi. Allah ya ce kare, ya ce sai yayi. To su mala'iku ba haka suke ba. Bal indahum tamamu tadhallul wal khudu, suna da cikakken kankan da kai ga Allah madaukin sarki da kuma tawadu'i ga Allah madaukin sarki. Haula'i zabaniya, malla ya ce wa'annan zabaniyawan la yumkinu li hadha wa qaumahu wa nadiya la yumkinu li hadha wa qaumihi wa nadihi, bai taɓa yiwuwa ga wannan mutumin shine Abu Jahal, bai taɓa yiwuwa ga 'yan majalisun shi da masu ƙarfi daga cikinsu an yi ƙabiluhum abada, su fuskanci mala'iku, ba su iyawa suna. Walihada qala, da haka Allah ya ce sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira wa zabaniyawa. Fa in qala qa'ilun, Idan mai faɗa zai iya cewa ainal wa fi qawlihi, ina wawun take a cikin faɗa Allah ya ce sanada'u, sanada'u zabaniya, ba a ce sanada'u zabaniya ba. Mala ya ce innaha mahdhufa, ita wannan wawun nan an shafe ta. Me yasa aka shafe sa? Sai ce liltiqa'u sakinaini, saboda an samu haɗuwar ɗauri guda biyu. In muka lura, idan aka ce sanada'u, kun ga wawu me yake da shi? Ɗauri gare shi. Sannan azzabaniya, na farko akwai alhamza, tana da me? Ta ma tana da ɗauri, tana da ɗauri, tana da sukun. To wannan akwai ƙa'ida a Larabci, idan ɗauri guda biyu suka haɗu, sakin guda biyu, tunda na farko wawun, na biyu alhamza, to ita wannan alhamza da aka sakina ce ko? To idan suka haɗu, to sai a yi mai, sai a shafe harafi. In harafin illa ne, to sai a shafe shi. In kuma harafin na ƙarshe wanda yake na da sakin, kamar misali sanada'u, kun ga sanada'u wannan wawun ne ko? To wannan harafi ne na illa, yana cikin huruful illa, to sai a shafe shi. An fahimta? Idan kuma harafin ba bai daga cikin wayancin harufan guda uku, bai daga cikin harufan illa, to wannan ɗauri ɗin sai a tada shi. Ina fata an gane. Sai a shafe wannan. Wa in kana ghayra sahih hudifa, in ba harafi wanda yake harafi lafiyayye ba ne, bai ci wayancin harufan, to sai a bar shi. Ibn Malik yana cewa in sakinan iltaqa, in sakinan iltaqaya uksir ma sabaq, wa in yakun layyinan fa hadfuhu istahaq. Yake cewa idan ɗauri guda biyu suka haɗu, to sai a yi ma na farkon sai a mai kasara. Wa in yakun layyina, amma in bai kasance daga cikin harufan can na illa ba, an fahimta? To wannan harafin na farko sai a mai, sai a tada shi. An fahimta? Za a mashi ɗauri, in harafin ne za a ɗaure shi. In kuma suka haɗu guda biyu, to sai a tada shi, sai a mashi wasali kasa. An fahimta? Kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa lam yakun wa lam yakun lam yakunil ladhina kafaru. Lam, kun ga wannan lamu nan tana da cikin huruful mai jazmi. In suka shiga cikin fi'ili amri suna mai jazma, za mu ce lam yakun ko? To allazi, ga allazi, to ga alhamza ɗin nan ita kuma sakin ce. Da haka yanzu lam yakun, yanzu wannan fi'ili ne mudari'i, amma wanda yake ƙarshen shi bai daga cikin harufan nan guda uku, babu wawun, babu ya'un, babu alif, ma'ana bai daga cikin huruful illa ko? To me za mu sai mu mai sukun, sai mu ce lam yakun. An fahimta? To yanzu tunda an samu iltiqa'u sakinai ne, sai mu ce lam yakunil ladina, sai mu tada wannan daurin na farko. Ina ba ta gane. Wa asluhu lam yakun, haka yake. An fahimta? To yanzu tunda an samu sakin guda biyu sun haɗu, sai mu tada na farko, sai mu ce lam yakunil ladina, lam yakunil ladina kafaru min ahli kitab ko? Malace illam idza dakhalat ala al-fi'l, domin li'anna lam, domin ita lam idza dakhalat ala al-fi'li, in ta shiga cikin fi'ili jazamatu, za ta masa jazma, kama fi qawlihi ta'ala, kamar yadda yake a cikin fada Allah madaukin sarki, kamar yadda muka ambata, Allah yana cewa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kun ga wa lam yakun lahu kufuwan ahad ko? To na haka yanzu akan ta sai ka ce me? Wa lam yakul lahu ko? Ai kun lahu yake, kun lahu. To amma in muka koma ɓangaren tajwid kuma, wannan nunu sakina ce ko? To tunda nunu sakina ce, sai mu yi me? Sai mu yi idghamin ta a cikin lamu. Sai mu yi idghamu me kenan? Sai mu yi idghamu kamil. Sai mu ce wa lam yakul lahu. Amma mu kuma ɓangaren abin da ya shafi nahwu, to yanzu nan jazma gare ta ko? Jazma gare, to haka za mu bashi da jazma din, sai mu ce wa lam yakul lahu. Kaga yana da dauri. Malaki cewa lakin huna iltaqa sakinani, sai dai na an samu haduwar ɗauri guda biyu. Wa kana al-awwalu harfan sahihan, sai zama harafi na farko harafi ne sahihi. Menene harafi sahihi? Ma'ana ba ɗaya ne daga cikin wayancin harufan guda uku ba na illa, bai kare da wawun ba, bai kare da ya'un ba, bai kare da alif ba. Ina fata an gane. Ya kare da harafin da bai cikin wayannan. To tunda bai kare da harafin illa ba, to sai a masa kasara.
Ina fata an gane. Sai a masa kasara, sai mu ce me? Ya za mu ce? Sai mu ce lam yaku nil ladina, ko lam yaku nil ladina, ba mu ce lam yakun ko mu ce alladhina, tunda an samu sakin guda biyu. Amma idan harafin farko ya ƙare ne, ya kasance harafi ne na illa, shine lin. An fahimta? Shine ya ce wa in yakun layyina, shine in ya zama ɗaya daga cikin harufan lin, ma'ana ya zama harufan illa, yani harfu min hurufil illa, to fa innahu yuhdhaf. A wannan lokacin sai a shafe shi, sai mu ce me? Sanada'u zabaniya, sanada'u zabaniya. Ba mu cewa sanada'u azzabaniya, sai mu ce me? Sanada'u zabaniya. Allah ya ce kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Yuqalu fi kalla, ana cewa fi kalla fi ma qila fil ula, kamar yadda muka faɗa a bayanin da mun kai a baya. Tana nuna me? Tana nuna tsawatarwa ne, tana tabbatar da abun bai yiwa. Allah madaukin sarki yake cewa kada kai masa da'a, ai la tuti'hu, ai la tuti hadha ar-rajul, hadha alladhi yanhaka 'anis salat. Kada kai ma wannan da yake hana ka daga kai sallah, kaka masa da'a. Wannan da ke hana ka yi sallah, kar kai masa da'a, shine Abu Jahl. Bal usjud, kai sujuda, wala tubali bi, kada ka kula da shi. Sai mala ce wa idza kana Allah naha nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, in har Allah madaukin sarki ya kasance ya hani manzansa an yuti a hadar rajul, da ya wancan mutumin, wannan mutumin shine Abu Jahl, ya masa da'a, ba ya ce kare ya sallan ba, to tunda Allah ya ce kare ya masa da'a, menene kin ya masa da'a? Ma'ana ya ci gaba da sallar shi. To sai malai ce fa hada ya'ani annahu jalla wa ala, wannan yana nuna cewa lalle Allah madaukin sarki sai yudafi'u anhu, zai bashi kariya. Allah zai bashi cikakkiyar kariya, ba za su iya kawo wajen shi ba. Ya'ani if'al ma tu'mar, abun nufi kawai ka zartar da abun da aka umarce ka. Wasjud lillahi azza wa jalla, ka yi sallah ga Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane. Wal maradu bis sujud huna asala, ana nufin sallah. Mala yake cewa lakin ubbira bis sujud, sai dai an yi amfani da me? Wasjud maimakon me? Maimakon sallah. Li'anna sujuda, mala ce saboda ita sujuda rukunun fi salah, rukuni ne a cikin sallah. La tasihu illa bihi, sallah ba ta inganta sai da me? Sai da sujuda. Da haka idan aka ce wasu ana nufin wasalli kenan, kayi sallah. Falihada abbara bihi huna, don haka aka yi amfani da wasjud ana. Waqtarib, ai iqtarib min Allah azza wa jalla, ka nemi kusanci ga Allah madaukin sarki. Li'anna sajida aqrabu ma yakunu min rabbih, kama qala dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin bawa ya fi kusanci da ubangijinsa lokacin da yana cikin sujuda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari game da haka. Wato idan muka lura, Allah madaukakin sarki yana umurtan manzansa da duk wannan abun da su Abu Jahal da magoya bayan shi suke ƙoƙarin yi masa na hana shi bizartar da umarnin Allah, to kawai ya zartar, Allah zai ba shi kariya. To haka har yanzu duk abin da Allah madaukin sarki ya ce ka yi, abin da manzo sallam ya ba da umarnin a yi, duk wanda ya tsaye akan shi Allah zai ba shi kariya. Kada ka damu, duk wanda ya ce zai riko da gaskiya to sai ya haɗu da ƙalubale, sai ya haɗu da tsangwama da arashi, gaban shi ma ana iya zuwa a ce mashi mutunci. Da haka in dai har kana da tabbacin kana akan gaskiya, kana akan koyarwa ta manzo Allah sallam, to ya haƙuri. In ka ga an ƙyale ka ba a kula da kai ba, to ba akan su kake ba. Amma duk wanda yake akan gaskiya, duk wanda yake ƙoƙarin biyar sunnan manzo Allah, to Allah sai ya tsangwame shi da arashi. Na farko dai sai mata sun ma arashi, ko matan gidanku sai sun maka arashi, abokanan zaman ka sai sun maka arashi, sai ka sa tsegumi a ce kai ka cika tauri, kai ka cika kaza, kai ka cika kaza, ka cika kaza. Kuma in ka ce duk wanda ka ganin wai so yake zama kowa nashi ne, to wallahi ba kan gaskiya yake ba. Amma in kan gaskiya kake, su waɗanda suka san gaskiya to su za su tabbatar da cewa lalle wani yana kan gaskiya. Su kuma waɗanda ba su san gaskiyan nan, kullum ka zama abokin waɗansu. Na ba ta an gane.
Da haka idan mutum ya samu kanshi a tafarki na ƙwarai akan aikata kyawawan ayyukan da Allah madaukin sarki yake so, to ya jajirce, ya yi haƙuri, ya tsaya a kai. Malai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ci gaba da cewa lalle ne an hana ni in karanta Alqur'ani a cikin sujuda. A cikin ruku'i zaka ce subhana rabbiyal azim. A cikin sujuda ka zaka hana me? Zaka karanta me? Zaka ce subhana rabbiyal a'la. Ma'ana subhana rabbiyal azim wani yana nuna me? Ka kankan da kanka ga Allah madaukakin sarki ta hanyar kilan gashi yanzu ka zo ka sunkuyar da kanka. Sujuda da kuma kai ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wannan yana tabbatar da cewa Allah yana sama ba ƙasa yake ba. Yana tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, ya girmama, ya daidaito a sama al'arshin shi, Allah yana sama. Ina fata an gane, tunda ka ce subhana rabbiyal a'la, kina ina Allah yake? Allah yana a sama. Saɓani wanda suke cewa Allah bai sama, to yana ina? Yana ina in Allah bai sama? Kaga ai duk addu'a in za mu me muke daga hannu muke ko? Akwai wani bawan Allah yake cewa ya zo gidan wani abokin shi cikin wanda suke iddayin cewa Allah bai sama, Allah na ko ina. Suna magana da shi haka akan wannan magana, sai ce kai Allah yana sama. Sai ce bari ka gani, sai kira ɗan wannan, sai ce kai wani zo, ya ce ina Allah yake? Sai ce sama. Ce to ka gani ɗan ɗanka ma bai bin wannan mugunya aƙidar taka. Don haka Allah yana a sama. To shine manzo Allah sallallahu yake cewa a cikin sujuda ga abin da mazince fa amma ruku, amma shi ruku'i fa azimu fihi rabb, ku girmama Ubangiji. Sai ka ce me? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ka girmama Ubangiji. Yace wa amma sujud, amma ita sujuda in ka zo cikin sujuda ita kuma ka yawaita addu'a, ka yawaita addu'a, don nan ne wurin da ake karɓan addu'a, wuri ne wanda ka fi kusanci da Ubangijinka. Na haka ya kamata mu rage sauri a cikin sallah ko? Yau mu rage sauri, tunda muna da bukatoci, abubuwa sun muna yawa, laifuka sun muna yawa, ga musibu nan sun addabe mu. To ya zama sallah in mun zo ta mu yi a natse, ruku'in ka a natse, sujudar ka a natse, kuma in ka je duk bukatunka ka faɗa ma Allah, Allah zai biya maka. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura. Kuma wannan sura mun ji ta soma da me? Ta soma da karatu, don Allah ya ce iqra, ikaratu. Sannan ƙarshe ta me? Ta ƙare da sujuda, ta ƙare da sujuda. Ina fata an gane. To wannan yana nuna mana abubuwa kamar haka. Na farko, muhimmancin ilimi. Kuma ilimi ba a samun shi sai an wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanzu ba sai da ya wahala ba? Eh, sai da ya wahala. Wahayin da aka kawo mashi, manzo Allah sallallahu sai da mala'ika Jibril ya mace su, mun ji a farkon karatu ne. Har kenan sai da ya wahala. Daga ƙarshe aka ce mashi me? Karanta na biyu, na uku, sai da ya sha wahala. Sannan a na uku sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To da haka ilimi ba a samun shi wallahi sai an wahala. Da haka idan ka samu kanka cikin neman ilimi ko na addini ko na zamani, ka jure. Karka ce akwai wahala ba zan iya ba. In kuma ka ce akwai wahala, to ba za ka yi ba. Sannan abu na biyu, kar mu samu kanmu lalaci, musamman matasanmu. Sai ga mutum ya je jami'a an bashi course, sai ce akwai wahala. Tambayi da nake son, shin wahalar da a cikin shi, shin wayanda suka tsara abun ba mutane suka yi shi ba? Ai ba aljannu suka yi shi ba. Mafi yawa in ka ji an ce course na da wahala, to ɗayan biyu: ko dai shi ɗalibin bai da interest da wannan, ma'ana bai mai da hankali ba, ko kuma shi mai koyar da abun bai fahimce shi ba. Ɗayan biyu. Amma in dai kana da ragaba, kana da kwaɗayi ga abun, kuma kana da background, kana da foundation na wannan abu, kuma malamin shi ya fahimci abun yadda zai baka fahimce shi, kuma ka dage kana yi, to in Allah da Allah zai fahimtar da kai shi. To don Allah matasan mu a dage, a dage. Duk abun da aka baka, kakka ce akwai wahala, ka jajirce. Akwai wanda sun yi ka fahimta shi, ka lizimce su.
Ka lizimce su. Kakka ce kawai kaga ya son course mai sauƙi wanda ko baka je ba ma za ka iya kai assignment, ka yi browsing, ka yi. Da Allah kar mu yi haka, mu jajirce. Mun ga duniyar nan ta zama duniya ta technology, ko komai ya zama mai harkan technology ne. To mu riƙa duk abin da aka ba mu, musamman courses ɗin nan na sciences masu wahala, to mu jajirce mu yi su. In baka iya ba, ka lizimci wanda ya iya, ya zama abokinka. Sannan ka cire wa kanka lalaci da kasala. Lokutan ka ba karatu. Karatu na da lokaci. In ka jajirce kai ka ba wannan lokaci, ka ba da lokacin ka karatu, to akwai lokacin da zaka kwanta ka huta. Amma hutu da karatu wallahi ba su haɗuwa. Jin daɗi da karatu ba su haɗuwa. In dai jin daɗin za ka yi, to ka aje karatu. In kuma karatun za ka yi, to kama kakkaɓe gaba ɗaya jin daɗi a rayuwarka. Ina fata an gane. Da fatan abin da muka karanta da darussan da muka samu a wannan sura, Allah madaukin sarki ya amfanar da mu, mu aikata su, mu ɗabbaka su a aikace. Kuma abin da muka fara na daidai, Allah madaukin sarki ya sa mu yi tarayya da ni da ku a cikin lada. Abin da ne na kuskure, wannan kasawa ce da gare ni, Allah ya yafe kuma ya shafe a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya mu cikin wayanda ake yantawa a cikin wannan wata mai albarka daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kawo mana zaman lafiya dawwamamme a wannan jiha tamu ta Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon waɗanda ƙaddara ta rutsa da su suna hannu, ya Allah, muna roƙonka farko dai su waɗanda ke wannan aiki, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su abin da suke abu ne wanda bai dace ba. Allah ka shirya su, ka ganar da su gaskiya su daina wannan abu. Wayanda kuma suke hannu, muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsare musu mutuncin su, kuma Allah ya kuɓutar da su, ya dawo da su cikin iyalansu lafiya kalau ba tare da an kashe ba ko kuma an raunana su. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ke da buƙata a wannan wuri, Allah ka san buƙatar, ba sai mun faɗe ta ba, Allah ka biya mashi. Dukkan wanda wata damuwa ta dame shi, Allah ka yaye masa, Allah ka masa mafita. Allah madaukin sarki ya kawo mana farin ciki a rayukanmu baki ɗaya. Wanda suke ɗaukan wannan takalifi na wannan aiki mai gwaɓin lada, Allah ka sanya wannan lada a cikin mizanin ayyukan su gobe kiyama. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.